Na Aliyu Sise Shehana Aliyu Sise Mai kyauta ga yawan ibada Kan haƙuri an yi masa shaida Kun hidimar da
Muftin Gumi. Muftin Gumi. Muftin Gumi. Muftin Gumi.
محمد رسول الله. صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل على كنز الذات، إمام الذات، حقيقة الذات، عين الذات، سر الذات، تمام الذات، ذات بالذات، محمد رسول الله، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة شك هدري لنا بهذا المحضر وارتعد في نظرة تأتي لنا بسفر. مولانا شيخ علي وسيسا tare da Maulana Shehu Muhammad Bello, Ubangiji Allah ya ja da kwana, Allah ya ƙara tsawon rai, Allah ya ƙara lafiya bi jai Sayyidina Mustafa Muhammad Rasulullah. Allah ya saka musu da alheri da irin wannan taro da suke ƙarfafa mana gwiwa, wanda a shekarunsu in ba dan sha'ani na Annabi Muhammad ba da ba a nan za a gansu ba, amma saboda kwarara mana gwiwa suke tara mu a cikin wannan muhadara da safe, su tara mu da rana, su tara mu da daddare, don gwada mana sha'anin Annabi shine abu ke kowane abu. Allah ya kara musu lafiya, ya kara tsawon kwana da jayi sayyidul Mustafa. Allah ya saka mu duk wanda ya zo wannan taro da alkhairi. Mu da aka yi mana kyakkyawan shaida na masoya Annabi, Allah mai da mu gidajen mu lafiya bi jahi gayatul uswa Muhammadur Rasulullah. Ya ainihin ruhin risala, ya dalahat sahatul mudallasam, ya kudu faradil jawali, qudwatuna gaibul mugangam, sirrin lasutul musali, ahmadana ya abu mu'azzam, nurihi nur an sirri na sirril kiyami, kanziyatul dalsamiya, fadama jannatul irfani, Annabi Muhammad. Assalatu wassalamu alayka ya barzakul a'la Fathul futuhat, salamun alayka ya ni'matal kubra ainul haqiqati, salamun alayka ya hujjatal uzma babul fuyudat, salamun alayka ya manba'al barakat wal isharat, salamun alayka ya mai buɗe farkon komai sahibul bir, salamun alayka ya hasken fahimtar aini mabubbugar sirri, salamun alaika ya najamul huda maulaya ihadatul kairi, salamun alaika ya harshen faɗin Allah sa'adatul dari, salamun alaika ya shabban zakiya ruhin raya tauhidi, salamun alaika ya ka'anar rida da ilahu yake wa tauhidi, salamun alaika ya baharun nada makasudun masu mauludi, salamun alaika ya babul uluhi min middil ƙauna zaljud, salamun alaika ya fuffuken kudura mai subgatin lahi, salamun alaika ya dandalin ma'anar arwahu billahi, salamun alaika ya barzahul abarai wa urwatul lahi, salamun alaika ya markazul ajasadi inayatul lahi, salamun alaika ya qiblatul uqulaqi abin nufin zati, salamun alaika ya farkon sani farkon bi Fathul bait, salamun alaika ya ramzul aqaiki miftahul guyubat, salamun alaika ya wanda Allah ne ya kira shi miqati na jama saqini habibu samadul wahid ainul mu'arif aqwamu sirat mumajjad dal haka haqqu bil haqqi fawzul fawzul mufarraz ya katan wanda tuyar bauta da bi sakit aja aja nake ba ku labari anjala ashkala aflaja azajja akana Muhammadur Rasulullah da bai ka abun gadarar halitta mai Allah da bayinsa, da bai ka majinginar masu motsi wanda ya barka ya kasa, da bai ka ubangidan duk abin da idan ya kaki farkonsa, da bai ka hawa da saukan hukuncin Allah mai ƙure ɗai nizamul mulki, barka da warhaka sannu gayatan judi jakadan juya halin halitta tasarifin da bai kaidi gadar Allah da bayi gadarar kowa jauhar lafarki cikakke ɗaukakakke buwayayye ba a su mazal'idi kadai kake maganin neman abun waraka da tasiri isar hikima amincin hukunci Ahmadu Nuru bin Nuri nizamin annabawa da manzanni tsada ga alkairi koyin dukkan abun koyi na yadda da kai ake fayi da kai Allah ya zo shugaba kai ne ka mutunta girmansa ka Samuwar tabbatarsa da kyau, ka kiyaye sunansa, kai ne raba gardama ran gobe tsakanin shi da bayinsa da kalku da kalibin darajar kowa ita bunƙasa. Buruzul shahidi, so nake da kira ka ka amsa sunanka rasulul wahid, ka yi mun kashafi na gani a haskenka, siradin naziri ka taya ni na ɗauki irin asiranka. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidu sakalai, gayatul ajsadi, inayatul ajalina, sa'adatu sakinina, sakinatul judi judul judi, binadatul aqilina, najibu jabul hujudi, salahu sulhul ibadi. Assalatu wassalamu alaika ya madala alfatari, majmu'u shahar, maskarul qadari, maqadar zuhur Muhammadur Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya ja'a ja'i jamilul zul jamali, ya mazu mazu masulin sul kamali, ya ɗaba gaibin gurubin sul ma'ani, ya amda hadi karimun sul kirani, kanzi kususi Muhammadin Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya baharun nada.
لنا بالصلاة على النبي القائل: إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a mu ce alhamdulillah, mu kara mu ce alhamdulillah. Wato idan aka zo magana akan ubangidan ɗakin uwayenmu, ma'ana abin da nake nihi shehunanmu, wanda kowa a gabansa ya cire rawaninsa, shugabanmu, shugaban masoya annabi Muhammadu, Maulanmu Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Na ce ubangidan ɗakinmu dole mu jinjina masa, wanda uwayenmu irin Shehu Muhammadu Gibri Mazal Ma'arif sun cire rawaninsu, sun cire hulansu a gaban Shehu Ibrahim. Irin su maulanmu Shehu Abul Fatahi Ahmad Yarwa, idan ya zo a Madinatu Kaula ba zai sake sa takalma ba har ya koma, kuma ba zai ba ɗan riko ya riƙa masa ba, shi ke riƙe abinsa. Kamar Maulanmu Shehu Dauda Fas, Allah kara masa yadda, wanda babu abin da yake alfahari da shi irin abin da Shehu Ibrahim ya gaya masa. To waɗannan uwayen gidan ɗakin mu sun durƙusa, sun durƙusa, sun cire rawani a gaban Shehu. Sun san Shehu Ibrahim shine gausan zamaninmu. Allah ya saka mu Shehu da alheri. Maulanmu Shehu, Allah kara masa yadda, shine wanda ranar alkiyama Annabi Muhammadu, na ce Annabi Muhammadu zai yi alfahari da shi a gaban 'yan uwansa annabawa. Shi Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu ranar alkiyama zai tashi gaban manzon Allah ya dinga rangwada masa diwani, yana kirarin yabo gaban manzon Allah, har sai manzon Allah ya riƙe Shehu Ibrahim ya nuna shi ga annaba, ya ce Annabi Nuhu kana da irin Shehu Ibrahim Kaulaha? Annabi wani kana da irin Shehu Ibrahim Kaulaha? Ba su da irinsa. To idan Shehu ya magana a cikin annabi, ai an zo kankat, an zo ƙarshe kuma. Yanzu nan fa muka ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa, yake tawassali da manzon Allah da nuna wa duk duniya cewa shi rayuwarsa ya riga ya ƙarar da shi a cikin manzon Allah.
Shi Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana gaya mana, yana cewa: wa wallahi la tulfi li Ahmad saniya fa Ahmadu fardu jawhar lam yuqassima. Shehu ya ce da Allah yake rantsuwa, ka samu na biyun Annabi Muhammadu ba za ka samu ba. Annabi Muhammadu jauhari ne, lu'ulu'i ne wanda yake makaɗaici, wanda yake ba a raba shi. Annabi Muhammadu bai da na biyu. Allah ya saka wa Shehu da alheri. To da wannan ne Shehu yake gaya mana, yana cewa da duk duniya za a taru a tambaye shi waye masoyinsa, fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fadaha habibullahi mal ghairu ma wa ma. Da za ku tambaye ni wane ne masoyina wanda zuciyata ta ɗimauce a cikinsa, da sai in ce muku shine Annabi Muhammadu. Ya ce ban da wani annabi, shi kaɗai ne na tafi a cikinsa. Don haka da wannan ne Shehu ya ce duk lokutansa da sa'o'insa duka ya ba da rayuwarsa a cikin manzon Allah. Shehu bai da wani lokaci nashi, illa duk abin da yake da shi na Annabi Muhammadu ne. Allah ya saka wa Shehu da alheri. Wai abin mamaki, Shehu Ibrahim wata rana yara almajirai a Kaulaha ko kuma yara ƙanana a cikin Madinatu Shehu sun haɗa kansu suka tasan ma Shehu Ibrahim, suka ce: Shehu, mun zo gayyatan ka ne, muna son mu yi Maulidin Manzon Allah a rana kaza. Ko kuma suka ce: Shehu, samu da rana za mu yi maulidin Annabi. Shehu ya sa musu rana, yara suka je suka yi ta shirye-shirye, suna shirye-shirye akan maulidin da za su yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokaci yayi, yara suka dan shirye kware-kware shiryawansu, kuma Maulana Shehu Ibrahim ya ba su sa, suka yanka musu sa don su hidima akan janibin manzon Allah. Da lokaci yayi, aka ga Shehu ya tashi, ya ci ado, ya yi wanka, ya sa sutura mai ke, ya sa alkabba, ya riko sandan nan nashi. Maulana Shehu Islam Sadiq Anam. Makusantan Shehu a wannan gurin sai suka tambayi Shehu: ina za ka je, Shehu? Shehu ya ce: a'a, an gayyace ni wajen masoyina, maulidin masoyina Annabi Muhammad, zan je wajen maulidin manzo Allah. Suna mamaki, suna doka wani wuri za a tai, sai aka ga Shehu ya ta sama inda waɗannan yara suke. A cikin masu ba mu waɗannan hikayoyi suka ce a lokacin ma yaran sun ɗan irin amsa kukan ga namu irin na gwangwani, suka ja suna ɗan irin kakkarawa a wajen maganar nasu. Da Shehu ya zo, la ilaha illallah, sai su mabiyan Shehu suka ce: to ai Shehu, ai waɗannan yara ne, ka zo ka zauna cikinsu. Shehu ya yi murmushi ya ce: to idan su waɗannan yara ne, shi wanda suka zauna saboda shi, shi ko waye? La ilaha illallah. Ya ce to idan su yara ne, shi ko wanda aka zauna saboda shi, saboda maulidinsa, shi yaro ne? Ba ne mutum. To lokacin ne aka ce Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ya karɓi wannan amsa kukan nasu wannan da suka yi na gwangwanin nan, da Shehu ya aza shi, ya kara shi, yana yin abin ga aka ce wallahi duk birnin Kaulaha ba inda sautin Shehu bai shiga ba a cikin birnin Kaulaha. Jama'a, Allah kara mana san Shehu, ya saka ma Shehu da alheri. Shehu ya shayar da al'umma manzo Allah, ya nutsar da su a cikin Annabi, ya nuna ma duniya bai da wani masoyi sama da manzon Allah. Fa asabtu hubbul Mustafa hubbu ghairihi walau Ummu Kulsum walau kana Maryam. Shehu ce na zabi son manzon Allah sama da son da nake mai ‘ya'yana, wato Ummu Kulsum ko Maryam. Da Haka yan uwa, mun sai a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ƙara son Annabi Muhammadu, wanda shine markanmu, shine abinda shehun namu suke karantar da mu, cewa mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai zai samu. Waɗannan tarurruka, dukkan fitinonin da suke faruwa, waɗannan tarurruka su suke kore mana waɗannan duka fitinoni. Sai kaga kamar za a kama da wuta, amma saboda hidimar maulidin manzon Allah da yabon Annabi Muhammadu da ake yi, sai Allah ya ɗauke waɗannan bala'i. Sai dai Ali, Allah ya saka maka da alheri. Muna roƙon Allah ya ja mana kwananka da ɗan uwanka Sayyidi Muhammadu Bello da dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka mu kowa da alheri. Mun ji daɗi, ba za mu tsawaita ba idan ina gaban, domin su ina kallon su, shehi na nake kallo a gaban su, shehin da ya tarbiyyantar da ni, ya shayar da ni, ya bani abubuwan da nake so, wanda babu abin da ya nuna mini banda manzon Allah da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Dauda Fas radiyallahu ta'ala anhu, Allah kara masa yadda. To idan ina ganin su a gabana ne ba zan iya faɗan wani abu ba, amma ina neman afuwa. Allah ya saka musu da alheri, wanda ke umarni ne aka yi kawai shi yasa aka dance wani abu. Da ba zan ce komai ba har a tashi. Maganan su kawai ya isa mu shauƙantu da shi, kuma ya zama to ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتح لما أغلق خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا لا صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan Ali.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan Ali.
Ya dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan Amina.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan Amina.
Da sunan Ubangiji nake fara dukan lamari.
Dan Amina.
Na neman haske gare shi da ya sanya min mari.
Dan Amina.
Ya yi min da mai cikin yabansa manzo mashari.
Dan Amina.
Ya zamto babu riya a duk yaban da zan wa shugaba dan Amina.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan Amina.
Da roƙon min Allah Ubangiji ya san zuciya.
Dan Amina.
Cikin wannan waƙar da na kira sunan ta zamagiya.
Dan Amina.
Ya yaya min hijabi ga sirrin ga ya mai gaskiya.
Dan Amina.
Mai taimawa ka gaba zuba ruwan sama shugaba dan Amina.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan Amina.
Ya manzon Allah mai Khadija baban Fatima.
Dan Amina.
Manzon Allah mai Khadija baban Fatima.
Dan Amina.
Duk wani mai matsayi idan ya ganka sai ya sallama.
Dan Amina.
Manzanni annabawa su tuntuni suka sallama.
Dan Amina.
Domin su suka san ka tun kowa bai san ka ba dan Amina.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba dan Amina.
Ya Muhammadu Rasulullah na dogon kai ne.
Dan Amina.
Ya Muhammadu Rasulullah na dogon kai ne.
Dan Amina.
Ya Muhammadu Rasulullah na dogon kai ne.
Dan Amina.
Ga dukan bukatu na takan tsaye da kai masanin su ne.
Dan Amina.
Nabi asali ma Muhammadu ne a cikin ka ne.
Dan Amina.
Garin ka gani na ya Ke tuno da begensa shugaba ɗan Amina.
Mai matsayi gurin ilahu ba zai kai gaba ɗani.
Ga mu dai mun bi ka, Mai sannan mun so ka, Mu ba ma shakka, Mu ba ma shakka da dukkanin lamarinka ɗan Amina.
Amina. Amina. Amina. Manzo mai maka, Manzo mai maka, Amina na sallama maka.
Annabi Muhammadu. Allah ya zaɓe ka, sarka duka ya baka, Ya ce duk mai jinka, Ya ce duk mai jinka, ba shi sada shi da albarka ɗan Amina.
Amin. Amin. Manzo mai maka.
Allah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah
Ina zakirai? Ina zakirai? Ai zikiri. Eh? Allah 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 la ilaha illallah.
Allah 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 la ilaha illallah.
Allah Allah la ilaha illallah.
Allah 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 la ilaha illallah.
Allah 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 la ilaha illallah.
Allah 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 Allah.
Masani da rabani shehu ya shehu
Yan uwa malamai za su ci gaba da yi har la'asar, kuma irin su malam ya yi suna za su ce mana wani abu, sannan kuma zakirai sai shirin yin zikiri bayan sallar la'asar har zuwa magriba insha Allah. Yanzu muna sa ran zuwan su ciyaman na Majmu'ul Ahbabu a hanya, sun kira yanzu sun ce sun je Imam ya yi suna hanyar zuwa. Ga kuma babban yayanmu wanda shi ma alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala gashi nan yana ta kawo mana manyan-manyan bayan Allah, masoya Allah, musamman abin da muke jira gashi ya iso, jagoranmu, shugabanmu, abin alfaharinmu, wanda muna so mu gan shi, mu ji motsinsa dare da rana, muna masa fata alkhairi, muna tunaninsa a kowane yanayi, a kowane hali. Kuma wannan taro taronsa ne, wannan waje wajensa ne, kuma abu ya tabbatar da haka, domin yau an ba dan waje wajensa ba ne, Da uzuri bai bari an samu an halartu ba, amma da yake haka abin yake, gashi Allah ba da dama an iso. Da su ‘yan uwa an yi abubuwa daban-daban, amma da yanzu shi ya kamata mu saurara mu ji abin da zai faɗa mana a cikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ɗazu Malam Muhammadu Bello ya yi mana shara, ya buɗe hanya. To ko yanzu ko za ka yi ma Imamu maraba na minti 2, sannan sai a ba Imamu ya ci gaba da share da Musa sallallahu alaihi wasallam.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله. Wannan majalisi majalisi ne mai albarka, mai asali mu'assali, wanda yana da asali tunda an ce an yi shi na dan Annabi Muhammadu. Shi ko Annabi Muhammadu baka masa duniya da lahira, daga Allah sai Annabi Muhammadu. Alhamdulillah, kamar yadda shi yayana a Sheikh Ali Sise, wanda shehi na bas kowa nasu ne, ɗiyansu kowa, amma dai laƙabinsa Sisa nau, ko yaushe zai faɗa sai ya ce nashi. Ko ranar wafati a Sokoto na bugo masa waya nan Abuja cewa mun tayi da shehi ba asibiti, ya ce yadda kun ka saba ko akwai canji? Na gaya masa cewa akwai canji, ba yadda mun ka saba zuwa likita ya auna a dawo ba. Ya ce to yanzu ko zan tafi. Ya nemi jirgi babu hazo, sai ya kama mota ya same ni asibiti. Asibiti sun ce ba a shiga da jama'a, shehi ya zaɓi mutum guda a bashi da shi. Shehi ya ce ya zaɓi ni. Duk yannai na sun koma waje, shehi ya ce na zaɓi Bello a banni da shi ɗaki. Da sai dai Ali ya zo na shiga ne faɗa mai Alhaji Ali Sisa ya zo, ya ce nawa, ya ce shi, ya ce ce ya shigo. Ya gaisa da shi, ya gaisa da mata ta, ya ce babbar ɗiya dan ɗiya abokinsa ne Shehu Usman Balla. Ya gaisa da Fadima, duk jikokinsa bai gaisa da kowa ba ranar wafati sai Fadima, ya ce mata babban mata. Sannan Shehu ya yi wafati. To shi sai di Ali ya taɓa kirari wa yayanmu, wanda kirarin gaskiya ne. Shi Shehu Muhammadu Suru Allah ya keɓe shi da abubuwa waɗanda ba su da iyaka. Tunda abin na asali ne, kamar Annabi Muhammadu, Allah ya ba shi abin da harshe bai iya kidayawa. Har Shehu ya ce wa ta'adadu ayil Mustafa laisa nafi'an don mi wa laisa ushairan ushri ma fi sahaifi. Lisa fa darajoji da maratibin Annabi, Shehu ya ce laisa nafi'an bayyuwa, shi ya fasara laisa nafi'an bayyuwa. Dan dukkanin littafan duniya a tara su ba ushairan ushiri, ushirin shi ma a kasa shi 10 a ɗebe kashi ɗaya, to kashin babu shi a cikin littafan duniya. To Allah yakan keɓanci bayi da maƙamatu masu yawa, sai kaga wani bawa Allah ya bashi maƙami guda, wani maƙami biyu, wani maƙami uku, wani bai da kowane maƙami sai maƙamin koyi. To Shehu Muhammadu Allah ya keɓe shi da maƙamomi da yawa. Daga cikinsu dai zan faɗi guda uku kacal kacal. Na ɗaya, Allah ya keɓe shi da ilimi. Kun san abin da a ilimi, ilimi daban fa karatu daban. Karatu daban, ilimi daban. Shi ko ilimi idan Allah ya baka to ka fifici mutane. Don Shehu ya ce fal ilmu amri wa huwa imamul amali kama ata Allah khairur rusuli. Ilimi shine shugaban harkokin addini da harkokin da ba na addini ba, duk ilimi shine shugaba, kamar yadda Annabi Muhammad ya ce. Ka gani Shehu Ibrahim da ilimi na fayyare jayi duniya gaba da ilimi, da ilimi.
Shehu ya tafi Makka, Shehu Ibrahim. Sai ya tarar da ana jayayya wannan ginan ta kewaye da Ka'aba wadda ake ce ma Hijir Isma'ilu. Wai ana so a cire ta, ta tare Ka'aba. Shehu Ibrahim ya ce kar a cire. Da aka so a rinja shi ya ce to a cire, da an ka babbaka sai aka ga ta kai ta hata sara ƙasa ta bakwai ba ta ciruwa ginin. Yadda ɗakin Ka'aba ya kai ƙasa ta bakwai ya kai sama ta bakwai, wannan ginin ta Annabi Isma'ilu ta mata kai. Dole an ka fasa saboda ilimi. Saboda ilimi wata rana Shehu Ibrahim ya tafi hajji, akwai wani ƙasa da an ka tara Annabi yana zama. Shehu Ibrahim ya zo ya zauna. Aka ce Annabi ya ce bayan ya tafi kar wanda ya hau shimfiɗarsa. Shehu ya ce ai ba wannan shimfiɗa ba, iyalinsa ya ce kar kowa ya aura ba wannan shimfiɗa ba, saboda ilimi. Wata rana Shehu Ibrahim ya yi hajji daga Makka zai tafi Madina, sai wani ya aji raƙumi bakin ƙofar Madina. Ina za ka je? Zan tafi Madina ziyara. Ai ziyara ba ta cikin aikin hajji, ka bari. In kan matsa, in kan matsa sai ya ɗauki bulala ya ce kaga bulala ga tafi Annabi Muhammadu. Saboda yanzu in ka ce maraƙumi dan Annabi Muhammadu ya tashi ba zai tashi ba, amma in ka dake shi da bulala ga zai tashi. Yana haka yana haka ranar sai ga Shehu Ibrahim ya ce ma Shehu haka, Shehu ya ce to in kana al'amru kama wasafta, in dai al'amari ya kasance yadda ka ce, in gaskiya kaka faɗi, bulalan nan ko Allah ta biya. Saboda in ka ce maraƙumi dan Allah ya tashi bai tashi, amma in kan dake shi da bulala sai ya tashi. Sai mutumin ya faɗi ya zaune ya ce a anta Ibrahim kaulaha, ya ce halan kai aka ce ma Ibrahim kaulaha. Shehu ya ce ana, ya ce na tuba ma Allah daga yau. To Shehu Muhammadu Allah ya keɓe shi da ilimi. Ilimi siffa wace? Siffa Allah. Ya ayi ladabi wa adda ilimi Annabi Muhammadu. To sai gashi wani bawa Allah ya cunkusa masa ilimin shari'a da ilimin hakika, abin da yake da wahalan haɗawa. Wani Allah ya tara masa ilimin shari'a, wani Allah ya tara masa ilimin ma'arifa, wani Allah ya haɗe musu. Wal kamilu man jama'ahuma ko wal kamilu man jama'a bainahuma, wanda a cikakken mutum masani wanda ya haɗa ilimin shari'a da ilimin hakika. Yanzu kana da ilimin ma'arifa sai an ka ɗauki turare an ka sa cikin ruwa za a alwala, sai ka ce yayi. Baka da ilimin shari'a ka ce to a turare ka an sa cikin ruwa alwala yayi, to ai alwala ya ɓaci. Ilimin shari'a kenan. Kana da ilimin ma'arifa sai ka ɗora ganin masu shari'a ƙananan yara, kamar yadda yaran da suke in kai arifi kake sai ka ɗora ganin masu shari'a haka. To amma shi Allah ya haɗe masa. Na biyu cikin abin da Allah ya bashi, sai Allah ya bashi wata siffa ta Annabi Muhammadu, siffa Shehu Ibrahim. Allah ya bashi badawa, sakawa. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mai ishirina ya ce idan dai kai mai yabon Annabi kake, fa asni alaihi bis sakha'i wa bil haya wa bil sabri yawm al ba'si in kunta musliya. In dai za ka yabi Annabi, ka yabe shi da badawa, ka yabe shi da kunya, ka yabe shi da dauriya. Mala Allah ya keɓe shi da siffa Annabi Muhammadu ta badawa. A cikin bashi-bashin Annabi Muhammadu, in ka zo inda Annabi Muhammadu ya baka 20,000, bayan minti 30 in ka sake roƙonsa nawa ake ya baka? Yanzu misali in na roƙe ka ka bani 20,000, bayan minti 30 in na dawo na roƙe ka, in ka yi hankuri fa ka sake bani, nawa a daidai ka bani? Ku faɗa da kanku. To Annabi Muhammadu iya baka 100,000 yanzu, bayan minti 30 in ka sake roƙonsa in zai baka 500,000 zai baka. Yunasi ka fadalil akhir awwali. Yana mantar da kai abin da ya baka na yanzu, za ka manta abin da ya baka ɗazu. Da ko ɗazu ya baka ka gigice, to a yanzu wanda ya baka zai mantar da kai wannan. Wata rana wani sahabi Safwana ya manzon Allah kukan talauci. Manzon Allah ya ce sahabi Safwana, Saubana daban, Safwana daban. Saubana wanda an ka ce an kai musu ƙazafi tare da Ummul Mu'minin Aisha, shi aka ce ma sau da wau Saubana, wanda da ta kai makura sai da aka taru fa da Annabi ya ce Annabi dibo ni. Manzo Allah ya diba sai sahabi Safwana ya jaye riga ya banye wando. Manzo Allah ya ce subhanallah, ya ce ya hankuri Annabi, duk sahabbai ku dibo.
Ashe zakari ne dan cino na haka. Yace ma ka shabtu kanafa imra'atin qaddu. Yace ba wai matarka ba annabi, duk matar duniya ban taba saduwa da ita ba, don babu abin saduwa, zakari dan tsino na. To shi aka ce ma saubana sau wanda ko sahabi so da fa so wana ya maza Allah kukan talauci, maza Allah ya bashi raƙumi 100, yace na gode annabi, yace na ƙara ma wasu 100, yace na gode annabi, yace na ƙara ma wasu 100. Bai bari ba annabi ne. Shehu mu Shehu Ibrahim, Shehu Muhammad al-Gibrima, da ya ji labarin Shehu Ibrahim yana son zai su haɗu su kulla, don shi masanin Allah na kamin haɗuwa ta da Shehu Ibrahim, sai ya cika buhu da kuɗi. Shi Shehu Gibrima ya aza da kai sai kaulaha. Da ya zo sai ya baiwa sai ya ji Alisi, sai ya ce ga hadiya ka ba Shehu Ibrahim. Da sun ka shiga ɗakin Shehu, sai Shehu ya ce a buɗe buhun. Shehu yana ɗiba yana ba sai gala kai hus anta wa fulanu bin fulanu ta gaulan gaulan yau maza wai da wani gaulan kafin yau maza yau maza anta ma fulanu ma fulanu. Sai da Shehu Ibrahim ya rabe buhu, sannan ya gaisa da Shehu Jibril, ya fatiha da salatul fatiha ya sha ya samu kai. Shehu Jibril ya ce la ilaha illallah, ya ce ban taɓa ganin mutum irin Shehu Ibrahim ba. To Allah ya buɗe hannun nan haka, sannan Allah ya ba shi hankuri hankuri. Shehu Jibril har yau yana hira da Shehu Ibrahim, ya ce ka ganka baka himu ba, abinda ka himu hankuri shi yasa ka wuce mu. Da hankuri aka wucewa. Abinda ya same ka wanda ya maka na wani jafa'i ko na wani abu ka danne kamar ba a yi maka ba, kamar ba a yi maka ba. To Allah ya keɓe shi da hankuri. Wata rana manzo Allah yana sallah Ka'aba, sai wani Abu Mu'aidin ya taho ya take wuyan Annabi Muhammad. Annabi ya ce sai da nizzaci idanuwan ganawa sun goge ga ƙasa akan matsi. Sai da Abubakar ya tashi don rashin faɗan Abubakar ya nemi masa faɗa, kai tsinan ne annabi Allah shugaban halitta Allah kake ɗauka. Sannan ya manzo Allah ya ta zaman ta ya ce attahiyatu assalamu alaikum, kale shi Abubakar. In kai na fa ya ce kale shi Abubakar. Sai da an kai yakin Badar an ka kamo shi, manzo Allah ya ce ina Aliyu, ya ce gani, ya ce kashe shi. Aliyu ya sa takobi, ya ce tsaya annabi, in ka kashe ni mata na da ɗiya na. Manzo Allah ya ce duk yan wuta na saboda kai, kashe shi nake. Aliyu ya sare mai kai. Annabi akwai hankuri. Yayan mu Allah ya keɓe shi da hankuri. Kai kususiyar ba ta da iyaka. Amma dai zan dawo an jima bayan abin da ya ce mu insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Yanzu za mu saurari Maulana Imam ya ce mana wani abu don ya zama faɗakarwa, kuma kamar yadda aka faɗa, maulidi za a ci gaba da yi har la'asar.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأزواجه وذرياته الغر الميامين، ورضي الله تعالى عن القطب المختوم والختم المحمدي المعلوم أبي العباس مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله أجمعين، وعن جميع خلفائه وخليفته على الإطلاق مولانا الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله السنغالي الكولخي رضي الله تعالى عنه وعن كل من سار على نهجهم واستنى بسنتهم واهتدى بهديهم إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، uwa na farko dai ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To dai kafin in iya cewa wani abu yanzu, sai dai in ba da wata hikaya. Wani ne aka kai shi kotu, da aka zo da shi kotu, wannan sai ya zo ya girmama alkali, ya yi masa kirari, ya je ya zauna. Wannan ma haka, wannan ma haka.
Shi kuma mutumin bai taɓa zuwa kotu, bai sayar da ake yi ba. Wataƙila ma bai taɓa shigowa gari ba sai ran nan. Yana can wajen dabbobinsa. Aka ce kai za ka ce to ni ba ni zan faɗa bayan duk an riga an zuge ka. An zuge alƙali ya ce bai da abin da zai faɗa shi. Saboda haka yanzu ni ban da abin da zan faɗa saboda Shehu Bello duk ya riga ya gama zuga, ya zuzzuga, ya zuzzuga, duk abin da zan faɗa yanzu bai kai abin da shi ya faɗa ba, ba dan janibin Annabi Muhammadu ba ne. Amma dai duk abin da mutum zai fara ko zai nema ko zai roƙa a wajen Allah, sai kawa Allah kirari fa, sai ka yi wa Allah yabo. Da haka ne ma'abuta sanin sirrin Allah idan za su roƙi Allah ba sai su yi dogon wuridi ba ko doguwar addu'a ba. Fatiha da salatul fatihi ta ishe su, saboda dukkan yabon Allah ya tabbata a cikin fatihatul kitabi, ta kunshe dukkan yabon da za a wa Allah. Saboda Allah yana son zuga, yana son kirari. Da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah da kansa ne zai ce hamidan ya abdi, bawa na ya gode ni. Da ka ce arrahman rahim, Allah zai ce a sana alayya abdi, bawa na yayi min yabo, ya yaba ni, yayi min kirari. Da ka ce maliki yawmiddin, sai ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. To daga nan ba abin da ya rage face kawai ka roki duk abin da zaka roka. Ka zo gaban Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshen abin da zaka roka da abin da zaka nemi tsari a kansa. To salatul fatihi kan dama kamar yadda kuka sani, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Allah ce haƙiƙa mun baka fatiha ya Rasulullah, mun baka alqur'ani mai girma, wala tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan min. Kada ka kalli duk abin da ka ba wani mutum na daɗin duniya, ko miye, ko mulki, ko kuɗi, ko menene, kada ka kalla. Fatiha ta fi abin da aka ba wani mutum in dai ba abin da ka samu na fatihan nan ba. Saboda haka samun fatihan nan yasa bayan Allah idan za su roƙi Allah sufaye, musamman yan ɗariƙar Shehu Tijjani, musamman Shehu Ibrahim, da an yi fatiha an sallame ka, an gama komai. Amma a maulidinmu na Shehu Ibrahim a Jos, sai muka ji Maulana Alhafid salasun fi wahid, uku a cikin ɗaya, Annabi Muhammadu, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, a ani a Shehu Umar Haidara. Sharu Umar Haidara yake cewa da manzan Allah ya samu wasilatul uzma, maƙami na ƙarshe a wajen Allah, sai Allah ya bashi fatihatul kitabi. Da Shehu Tijjani ya samu ridal akbar, sai aka bashi salatul fatihi. Yace tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu akwai sirri mai girman gaske. Saboda haka shehunan mu kowace irin addu'a ko mi girma abu da sun yi wannan sun riga sun gama da kai, kuma duk abin da aka nema an samu. Da haka abin da Shehu Bello ya faɗa, ni kuma gode wa Allah nake yi da Allah ya na kasance tare da su. Ina gode wa Allah da Allah ya sa na kasance a tare da su. Saboda Allah ne yake zaɓa ma mutum mutanen da zai yi hulɗa da su.
Duk wanda Allah ya haɗa shi da mutanen kirki, mutanensa suka zama abokan hulɗarsa, ya gode wa Allah, Allah ya ba shi abin da ya fi. Da haka ne Shehu Ibrahim yake roƙon Allah shi da kansa, Allah ya ba shi khirli sahaban fudala wa khirli min kulli shay'in khairahu, min kulli shay'in khairahu. Allah ka zaɓa min sahabbai mafifita, ya zama to duk wanda ya zo guri na, to a cikin mutane in za a lisa ba ko za a yi la'akari, za a ga shine mafifici. Salahu ahibba'i yaluhu li mubsirin bi da habibillahi fawzan ala fawzi. Ita wannan usura, ma'ana wannan family na gidan Sheikh Dawud da Fas radiyallahu ta'ala anhu, mutane ne waɗanda Allah ya zaɓe musu, ya ba su asali, asalin ya zama murcin kan dutse wanda baka zo duniya ba sai da ka shirya. Abin da ya fito akan dutse kan bashi ruwa yana da wani amfani ne, sai dai wanda ya tsiro da shi ya bashi ruwa. To dutsen zai ji kane har ya taushi shuka ta samu ni'ima? A'a, ruwan da ni'imar daga wanda ya tsiro da wannan tsiron ne akan dutse. Da haka Shehu Dawud da shi murcin kan dutse ne, Allah ne ya tsiro da shi. Da haka dukkan wasu wahalhalu da gwagwarmaya da kai kawo ya shanye su, har sai da ya kai inda ya kai, duniya ta san cewa lallai wannan bawan Allah ne. Ba zan manta ba, akwai wata rasuwa da aka yi ta Shehu Tafki Tara. Eh? A'a, baban Abdullahi Shehu Siddiqu, baban gwanin Ƙur'anin nan. Nan muka haɗu da ‘yan uwa su Halifa da sauran wasu ‘yan uwa, muka je ta'aziyya, muka bi tafas, da muka zo koko Fulani muka haɗu su a bakin hanya fa, a gidan mai. La ilaha illallah. Da aka muka gaya mana cewa mun zo ta'aziyya ne, amma daga wuri ka yadda suka magana akan Shehu Dawud Fas, abin akwai ban mamaki. Dama shi waliyi haka yake. Ashe arzikin da mu muka yi ba mu ma sani ba sai bayan ɗan kwanaki kaɗan. Zuwan da muka yi muka samu Shehu Dawuda radiyallahu ta'ala anhu. Ɗan uwa mu yi ƙoƙari fa, banda gwiwa a ƙas. Duk inda ka ji bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka je ka sadu da shi. Da ka ji an ce wani bawan Allah ne, duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka kai masa ziyara, kar ka zo ka yi da na sanin da ba amfani. Wannan tafiyar da muka yi, ashe shehu kan kaɗan ya rage zai tafi abinsa. Amma duk abin da ake samu, alhamdulillah, mun je da sa'a mun samu. Me yasa muka samu? Saboda mun zo da nashi, kamar yadda shi shehun yake faɗa. Da sai dai Ali muka je. Kuma an ce shi wali sanuwa ne, ba a shan nononsa sai da ɗansa a kusa. Idan sanuwa ta haihu ba za ta iya bayar da nono ba, ko ka tatsa nono, in babu ɗan ma ya mutu, ɗan wata sa a kawo a kara, in babu akwai wani butun butumi na sa, shi za a hura ma iska kaman ya zama kaman ɗan marƙi, a zuwa tsaye da shi a gefen ta, sannan a tatsa nonon ya zo. Saboda ka an kan bar ɗan wali ka je masa ba za ka samu komai ba, samu ɗansa ka tura shi wurinsa, sai ka samu duk abin da ake samu. Sun ce wali sanuwa ne, ba a shan nononsa sai da ɗansa kusa. Daga wannan lokacin ne Allah ya sa muka sha abin da muka sha.
Muka samu abin da muka samu wanda muke ta amfani da shi har yanzu nan. In abin da Shehu Bello nan ya zama abin da ya faɗa, to daga wajen Shehu Dawuda muka samu. Saboda mi bayan mun baro gurin da 'yan wasu kwanaki, Halifa ya kira ni ya ce, kai, muna taya ka murna saboda ga abin da Shehu ya faɗa a kanka. Wannan abin ba zai iya faɗarsa ba, amma watakila ran da kuka sadu da Halifa, Halifan Shehu Dawuda Fas, kuka yi magana da shi, ku ɗan taɓa shi kaɗan, za ku ji abin a bakinsa, amma linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ala kulli halin muna gode wa Allah da ya haɗa mu da Shehu Dawuda Fas, ya haɗa mu da zuriyarsa mai albarka, abin alfahari. Ya ishe ku muftin Gumi. La ilaha illallah. Ba Gumi ba, can wancan gumin na can ba. A sarkin ƙasar Gumi, muftin ƙasar Gumi, ba mutum yawwa ba yawwa. Ina ai na san dai an gane yanzu. Subhanallah. Kar ka ga yawa mutane ni ne wani, ka bari Allah ya nuna musu cewa kai ɗin nan kai ne wani. Haka ne Allah haskaka wa sarkin Gumi Sayyidi har ya kira shi ya ce ya yi masa muftin ƙasar Gumi. Kuma ɗan masanin ina ne? Ɗan masanin daidai. Maulana a Sheikh Sayyidi Ali Sise ya ishe ka duk in aji waɗannan makamai a ce maka Ali Sise. Waɗannan makaman da ɗan masani da mufti duk idan ka ijiye su a ce masa sunan mutum Sayyidi Ali Sise ya isa mukami. Saboda ni, saboda suna yana tasiri a cikin mai shi. Da haka kuke ganin Sayyidi wanda ya ce so ya koyi da shi zai sha wahala, don abin da yake yi jikinka ma ba zai iya ba. Ya kwana a nan, ya je can, ya dawo nan, ya shiga wancan guri, ya fito daga can ya yi gaba a cikin kowace haraka ta musulunci da ɗariƙa da failar Shehu Ibrahim. Wannan abin da nake faɗa ɗin nan ba rajaman bilgaibi ba ne, abin da ku kuke shaida a kansa ne. Ɗan uwa, na farko alhamdulillahi muna gode wa Allah da Allah ya yi muna arzikin tattaruwa a wannan matattara mai albarka. Kun san albarka daban, yawa daban, girma daban. In ba haka ba, wannan gida a cikin garin Abuja, idan aka yi maka misali ma za ka iya ganewa. Saboda akwai manya-manyan gidaje ko a nan cikin Kubuwa, amma albarka fa, albarka sai inda Allah ya ijiye ta. Allah ya ijiye albarka a wannan mazauni, a wannan gida. Da haka ne duk abin da za a yi magana da shi a duniya bai kai abubuwa guda biyu ba: zikirin Allah, yaban manzan Allah. Wannan gida gidan zikiri ne, gidan diwani ne. Ya ce maka diwani, kada ka yi magana akan komai, ya ishe ka cewa yau akwai wani littafin da aka yi shi a bayan ƙasa, ya gaje ishiriniya ba a majinta. A yadda muka san ishiriniya a gidajen malamai a jiya, in wani abin arziki ya taru gidan da ba a kiɗi, za a yi wani abu, za a nuna farin ciki ko murna ko aure ko haihuwa ko menene, Almajirai ake tarawa su karanta ishiriniya, shine nishaɗin gidan, shine nishaɗin wannan abin da ya faru ko ake son ai. Amma yau fa sai dai a ce diwani, duk abin da ya zo ƙarshe kuwa shine mafifici, ya ishe ku Annabi Muhammadu a cikin manzanni. To, yanzu kun ce ni yi magana a cikin Annabi Muhammadu, kuma ga ni ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Na ce muku wallahi, kuna so in tayar da magana Shehu Ibrahim ne? Masu riƙe makirfo a wajen taro. Mutum ya dinga magana akan manzan Allah har a wajen buga misali ya buga wani abin da bai ma dace da janibin manzan Allah ba. Zinil qawla in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jahil. Kamar da ina bin sawun ɗan uwana ne Shehu Bello, tun da ya kawo magana ishiriniya, ni ma in ɗansa kawo magana akan magana ishiriniya, saboda ni duk da ya faɗa akan manzo sallallahu alaihi wasallam cewa in annabi ya maka kyauta yanzu, idan ya sake maka kyauta ta baya, wannan ta ƙarshen za ta mantar da kai ta farko ɗin. Yan uwa, wallahi mu kula da Annabi Muhammadu, mu dinga taka tsantsan a cikin lamarinsa. Za ka ga magana kamar ta yabo ce, kamar girmamawa ne, amma tana taɓa mutuncin manzon Allah. Taɓa mutuncin manzon Allah kuwa ya fi komai haɗari a wajen rayuwar ɗan adam, musamman mai da'awar soyayya. Dole mu tare gaban shehunai masana ladabi a hadarar manzon Allah. Yanzu idan kun dubi masu ƙoƙarin kare sunna, na ce masu ƙoƙarin kare sunna, idan ce masu ƙoƙarin kare a magance, a kalimance, a zamanance, kun san kowa ake magana, ba a hakikance ba, a kalimance, a magance, a zamanance. Ya ce masu kare sunna, kowa ya san suwa ake magana, masu ƙoƙarin yin haka. To amma wajen kare sunna tasu suna tattaɓa mutuncin manzon Allah, sai zamanto duk abin ya zama haba'an mansura, ba amfani. Abinda muka ji yanzu nan na wannan mai tara hanyar Madinan nan mai hana zuwa ziyarar manzon Allah, wannan fa ya kai har shau ya rubuta shi a cikin littafi. Wannan abin da Shehu Bello ya faɗa yana nan rubuta a cikin littafin, shau ya rubuta shi. Shi yana ƙoƙarin kare sunna ne, alhali inda yake ƙoƙarin ya kare abin ya fi ƙarfinsa, shi da kansa bai gane abin ba. Ina ce akwai Asim Wa'il, wuce akwai Asim Wa'il aiko babban kafiri ne na iyaka aka yi shi a Makka, mai ji da kansa. Ba akwai Walidun Mugira ba? Walidun Mugira, Walidun Mugira ɗin nan a wajen girmansa a wurin mutanen Makka ya kai ma inda ma suke cewa da za a ce shi ɗin nan shi ne ya ce manzan Allah ne, ba wanda zai yi musu, saboda ya cancanta. Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Kafirai suka ce ina ma da ba kai kace kai ne manzan Allah ba, wasu mutane ne masu girma guda biyu a cikin wasu alƙaryoyi guda biyu, in a Makka ne ya zama to Walidun Mugira da shi ne ce shi manzan Allah ne, ba da damuwa, mun san cewa ya cancanta, amma ba kai ba, saboda girman da yake da shi. To ma'ana kafircin Walidun Mugira ya kai kafirci.
Ina Abu Jahal? Na ce ina Abu Jahal? Sunansa ba kafin annabi ya mai da shi Abu Jahal, Abul Hakam. Ya kai inda ya kai a cikin kafirci, annabi ne ya juya shi zuwa Abul Jahal. Amma da bai taɓa sunan manzon Allah ba, bai taɓa janibin annabi ba, tsakaninsa da Allah yake yi. Kun ji Allah ya yi maganarsa ƙarara a cikin Alƙur'ani? Babu. Babu sam sam sam. Duk kafiran zamanin annabi ba wanda Allah ya kira sunansa ya kira shi ɗan wuta sai wa? Sai Abu Lahab. Abu Lahab ne kadai Allah ya kira ya ce ɗan wuta ne. Na'am. Ga ciyaman na Majma'u Ahbabu Sheikh na Abuja ya shigo, ya samu wurin zama ne? To in ya samu wurin zama, waɗanda suke gaba sai su ɗan ja da baya ko su koma gefe ne don mu dinga ganin sa. Ga taron ɗan uwansa turakin sharifai ko turakin sharifin sarkin sharifai na Jos, Malam Bala, da injiniya.